Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa, barka da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasinmu na yau za mu yi muku shi ne akan yanda za ka iya bibiyar wayan mutum bayan ka amsa, ka duba, ka shiga ka ga duk inda ya shiga da abubuwan da ya yi da su, ko da ya goge minimizing ta yanda ba ta yanda za a gani. To kai za ka iya shiga ka duba ka ga duk wajen da ya shiga da abubuwan da ya yi da kuma lokacin da ya yi da kuma sau nawa ya yi, duka za ka iya ganin wannan. Insha Allahu ku biyo mu har zuwa ƙarshen bidiyon nan. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su.
Drop it.
Kamar yadda muka yi muku bayani, insha Allahu za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku ga duk abin da mutum ya yi da wayan shi bayan kun amsa wayan nashi, ko kuma wayanka idan mutum ya amsa duk abin da ya yi da ita bayan ya dawo ma ita, za ka iya dubawa insha Allahu ka gani. Abin da muke so ku biyo mu zuwa har ƙarshen bidiyon nan, insha Allahu za mu nuna muku yadda za ku yi ɗaya bayan ɗaya. Kai tsaye za ka zo ka shiga cikin Chrome browser ɗinka, ga ta nan a cikin wayan naka kenan idan a wayanka ne, in kuma na abokinka ne za ka shiga ta cikin wayan nashi. Bayan ka shiga kamar haka, za ka zo ka taɓa wajen searching, za ka rubuta My Activity kamar haka, ga nan. Bayan ka gama rubuta kamar haka, za ka taɓa wajen searching, ga nan. Bayan ka taɓa wajen searching ya tafi, ga nan zai buɗo ma wani fuskar kamar haka. Za ka zo ka shiga wannan na farkon wanda aka rubuta "Welcome to my activity". Bayan ya buɗo ma wannan fuskan kamar haka, za ku ga fuskan ta bayyana ma kamar haka. Za ka zo ƙasa, za ka zo ƙasa, ga nan kun ga tun daga farko abin da na yi da wayan nawa na ƙarshe. Kun gani, ga nan, ga nan na yi searching na Mobizen screen. Ga lokaci nan ƙarfe 6:30 da minti 1. Ga nan ko sau nawa na shiga, ga wajajen da na yi da abin da na yi da shi. Ga nan duk ya nuna da kuma lokaci. Idan ka fito ka yo ƙasa, ga nan na yi amfani da Phone Master, na yi amfani da Play Google, na yi amfani da wannan na Lanta. Ga nan da duk lokacin da na yi da kuma sau nawa na yi. Ga nan ya nuna. Ga nan, ga nan kamar haka yadda kuke gani. Ga nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka fito ka zo ta ƙasa yanzu misali kamar haka. Kun ga yanzu nan ga nan use Android setting, ga nan da lokacin da na yi da kuma sau nawa ne na yi, duka ga nan zai nuna. Ga nan idan ka ga dama ma, ga nan har ko da mutum kallo ne da wayan, kun gani ga nan da ina da ina na yi kallo a wayan. Na shiga YouTube, na shiga MX Player, na je ta WhatsApp, da duk lokacin da na yi da kuma sau nawa na yi duka zai nuna. Ga nan kamar yadda kuke gani komi da komi. Ga nan. Wannan shi ne. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka iya ganin duk wani abu da mutum ya yi da wayan shi ko kuma kai wanda mutum ya yi a cikin wayanka bayan ka amsa. Wannan hanya tana da matuƙar muhimmanci sosai saboda akwai abin da ko da mutum ya shiga yana yi da wayan shi kuma yana yi yana gogewa ba tare da ka sani ba, kuma most important ɗin ma wanda ya kamata ka kula da wayan shi. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau.
Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna, sannan ya danna alamar ƙararrawa.